Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa ƙungiyar tarayyar Turai ta ƙaddamar da shirin tallafawa Najeriya a ɓangaren makamashi kan kuɗi sama da euro miliyan 10. Shugaba Masisi na ƙasar Botswana ya amsa shan kaye tare da taya abokin hamayyarsa murnar nasara a babban zaɓen ƙasar. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a gabashin Spain ya haura 150, yayin da ake ci gaba da laliban waɗanda suka bata. Ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙasar Jamus sun kaddamar da wani shirin tallafawa Najeriya da tallafin da ya kusa euro miliyan 18 a ɓangaren makamashi. Shirin shine kaso na uku dangane da abin da ya shafi tallafawa ƙasar a fannin haɓaka sabbin hanyoyin samar da isasshen makamashi, musamman a yankunan karkara. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Shirin zai laƙume kuɗin da ya kusa euro miliyan 18, inda za a sada mutane 1,500 da wutar lantarki da kuma samarwa da mutane 30,000 gas na girki. Har wa yau a kashi na uku na wannan shiri za a samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 8. Tallafin na samar da makamashi ga Najeriya an fara kaddamar da shi tun a shekarar 2013, wanda ƙungiyar tarayyar Turai ta EU da tallafin ƙasar Jamus haɗin gwiwa da ma'aikatar lantarki ta Najeriya ke jagoranta. Ƙungiyar ta tarayyar Turai ta amince ta ƙara zuba kuɗi a kashi na uku na wannan shiri domin taimakawa ci gaba da kuma samar da tsarin lantarki ta sabbin hanyoyin makamashi don tabbatar da jama'a sun amfana da shirin. Mataimakin ambasadan ƙasar Jamus, Johannes Lenre, ya tabbatar da shirin ƙasarsa wurin cimma muradan da Najeriya ta sanya a gaba a fannin makamashi. Sakataren ma'aikatar lantarki a Najeriya, Mahmuda Mamman, ya yaba da irin tallafin da Najeriya ke samu daga ƙungiyar tarayyar Turai da ƙasar ta Jamus, musamman yadda suke ƙoƙarin tabbatar da samun isasshen makamashi a ƙasar.
Ta nan kuma Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa a Najeriya ta ce ambaliyar ruwan da ta auku a jihohin ƙasar 34, ciki kuwa har da ƙananan hukumomi 217, ta haifar da asarar rayukan mutum 321. Gwamnan Anambra Chukwuma Soludo, wanda ya tabbatar da hakan ga manema labarai bayan kammala zaman majalisar a fadar shugabancin ƙasar da ke Abuja, ya ce mutum 2,854 ne suka samu raunuka, inda gidaje sama da 280,000 suka lalace, bayan da aka yi asarar sama da kadada 250,000 na gonaki. Rashin kammala gyara hanyar Abuja zuwa Kano a Najeriya ya mayar da hanyar ta zama dandalin samun haɗarar da ke sanadiyar salwantar rayukan jama'a. An dai fara aikin gyaran hanyar ne shekaru 6 da suka gabata, amma har ya zuwa wannan lokaci ba a kammala ba. Ga dai rahoton Aminu Sani Sado game da wannan batu.
Malam Suleiman direba ne da ke garejin Kawo.
Gaskiya wannan hanya ba ma jin daɗi. Ramuka sun yawa. Wani lokaci ma sai ka yi kwana 2, kwana 3 tsakanin Abuja, tafiyan da bai wuce awa 2.5 ba, sai ku yi kwana 3, kwana 4 a hanya. Ai hanyar nan a cikin kashi 10 ai ba ai kashi 2 ba.
To shin koya wasu matafiya ke ji game da aikin hanyar?
Sunana Muhammad Suleiman. Hanyar Abuja suna kiran abun wai kabari. Ko ran Thursday na bi hanyar, ina kallo wata trailer ta faɗi ta kashe hanyar.
Sunana Musa Muhammad. Hanya kan ba kyau, ba ma kayan aikin yanzu. Mun san ana wasu hanyoyi a kudanci, to wannan hanya ita ce wadda za a ce kusan ita ce ruhin arewa ta yamma. To muna kira ga gwamnati da Allah ta dawo da aikin wannan hanya.
Ko a makon da ya gabata sai da aka samu wani haɗari da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 13, kamar yadda shugaban hukumar kula da haɗarurruka ta ƙasar reshen jihar Kaduna, Yusuf Nadabo, ya shaida mani.
Mun samu labarin hatsari ya faru a hanyar Kaduna zuwa Abuja daidai gidan gonan nan na Olam, kuma mun samu gawa mutum 13, waɗansu suna asibiti magana da na kai da kai yanzu.
A ranar Laraban nan ne dai wa'adin da ministan ayyuka na ƙasar Dave Umahi ya ba kamfanin Julius Berger da ke aikin hanyar ke cika na kamfanin ya amince da sabon tayi na biliyan 770 domin kammala aikin ko kuma ya soke shi. Yanzu dai 'yan ƙasar na sa ido su ga ko me zai faru. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai mu je Nijar, inda hukumomi a birnin Yamai suka sanar da shirin kafa rundunar tabbatar da da'a a duk faɗin jihar, wacce za a ɗaura alhakin hana afkuwar wasu halayya da suka saba wa tsarin zamantakewa da na shari'a. Alhaji Dauda Tankama, shugaban ƙungiyar kare hakkin bil'adama a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Kowa ya sani a da irin yan al'adun da ake yanzu ba na da bane. Muna son a yi wannan tsari da gwamna yake so don a ladabtar da mutane, don a dawo bisa hanya ta gari wadda addinin mu da al'adun mu suka bamu, wadda an ka aje ta da an ka ɗauki ɓangaren nasaru. Kana ganin yaro ba ruwan shi da babba, ba ruwan shi da uwa ba shi da. Kaga duk wannan harkoki na wani uniform da ake yi in ana biki, ana albazzaranci, ana menene, da duk ba shi. Yanzu ya kai har mata, ka diba ka gani yanzu a Yamai in ana biki sai an uniform uku, a ce gizinar da wani wane ne da menene. Wannan al'adu ne wanda suke takura ma maza, wanda suke takura ma gidan aure. Ke baki da gashin wani kice sai ke kitson wanci. Kaga wannan duk abubuwa ne wanda suke cikin abin da aka sauya ma lokaci. Wannan gwamna na Yamai, muna fatan Allah ya sa duk gwamnoni na Nijar su yi koyi da shi, saboda gwamna ne da adda lazari, gwamna ne da yake son ƙasa, yake son a yi tahiya a komo da.
Alhaji Dauda Tankama, shugaban ƙungiyar kare hakkin bil'adama a jamhuriyar Nijar. Masu gabatar da kara a ƙasar Mali sun kaddamar da wani bincike kan zargin wasu mambobin ƙungiyar ma'aikatan gidajen yari da yunkurin kifar da gwamnatin sojin ƙasar. Tun a makon jiya ne aka shiga cigiyar shugaban ƙungiyar, Kwamanda Dauda Konate, wanda iyalansa ke zargin hukumomin ƙasar da hannu a batansa. Bayan an gano wani faifan bidiyon Konate na bayyana zarginsa kan ministan shari'a na ƙasar, wato Muhammadu Kasuge, da masaniya kan yadda ake tafiyar da harkokin gidajen yari. Tun daga lokacin da sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar, an cafke 'yan adawa da dama tare da tsarewa, inda wasu aka sake su, wasu kuma suna ci gaba da fuskantar tuhuma a gaban kotu. Ana zargin sojojin ƙasar Chadi da halaka masu sana'ar su daga Najeriya a farmakin sama da suka kai wani tsibiri bayan mayaƙan Boko Haram sun kashe musu sojoji 40. Shugaban masu sana'ar kamun kifi a jihar Borno, Abubakar Gamandi, ya tabbatar da akuwar wannan lamari.
Gaskiya an samu hakika hari, to ya Allah ko mu ce na ramuwar gayya ko kuma daman hari ne wanda daman sojoji suna kaiwa da su da suka ga abin da ya kamata a wannan yankin suna kai shi lokaci zuwa lokaci. To amma yanzu gaskiya ya rutsa da masuntanmu ƙwarai da gaske, wanda wasu sun ji rauni. Yanzu haka an zo da sunan Doron Baga, an ɗauke su kuma zuwa asibitin Brigade na sojoji, ana kulawa da su, wanda suka samu raunuka da munana da kuma masu sauƙi. To amma wanda suka mutu a jeji ba za mu iya cewa ga adadin su ba, saboda mutane ne suna shiga yawanci ba tare da an san mutum nawa ne suka shiga ba. Sai dai nan gaba iya ganewa in mutanen da iyalan suka shiga jejin wajen neman kifi ya zama ba gansu ba, to a kaddara cewa a rutsa da su. Amma lalle waɗanda suka zo da marasa lafiya din sun tabbatar mana cewa lalle akwai wanda yake sun mutu da yawa, sun ga gawawwaki, amma saboda tashin hankalin da yake wurin, jirgi yana ruwan wuta a wurin, to ba su iya tsayawa sun kira gawawwakin ba.
Shugaban masu sana'ar kamun kifi a jihar Borno, Abubakar Gamandi kenan. Shugaban ƙasar Botswana Mokgweetsi Masisi ya amsa shan kaye tare da taya 'yan adawa murnar nasarar da suka samu, wadda ta kawo ƙarshen shekaru kusan 60 da jam'iyyarsa ke mulki a ƙasar. Abida Shu'aibu na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Yayin ganawa da manema labarai, Shugaba Mokgweetsi Masisi ya taya 'yan adawa murnar samun nasarar da suka yi tare da amsa cewar jam'iyyarsa ta sha kaye. Masisi ya ce tuni ya yi magana da shugaban ƙawancen 'yan adawar ƙasar ta UDC kuma lauya mai kare haƙƙin bil'adama Duma Boko domin ganin ya shirya yadda za a miƙa ragamar mulkin ƙasar cikin kwanciyar hankali. Tun kafin kammala kidayar ƙuri'un zaɓen da aka yi ranar Laraba, sakamakon farko ya nuna cewar ƙawancen UDC ke sahun gaba wajen samun yawan kujeru a majalisar dokokin ƙasar. Rahotanni sun ce kawancen sun samu kujeru 22, abin da ke nuna cewar idan aka haɗa su da wasu 12 na wasu jam'iyyu guda biyu, ya zama sun samu kujeru 31 daga kujeru 61 na majalisar. Duk da yake a yammacin yau ne ake sa ran hukumar zaɓen ƙasar ta gabatar da kammalallen sakamako. Waɗannan sakamakon farkon da aka samu suna nuna cewar jam'iyyar Masisi ta BD da ke kan karagar mulkin tun daga shekarar 1966 ta gaza samun kujerun da za ta ci gaba da jagorancin ƙasar.
Shugabannin ƙasashen da ke fuskantar matsalar basussuka da kuma fushin jama'a game da hauhawar farashin abinci da man fetur sun koma ga IMF a matsayin mai ba da lamuni na ƙarshe, amma sun ce ba su da wani ra'ayi game da aiwatar da manufofin da aka gabatar musu. Shekara guda bayan sanar da matakin a birnin Marrakech na ƙasar Morocco, asusun ba da lamuni na duniya IMF zai yi ƙarin wasu kujeru ga ƙasashen Afirka, ƙari akan mambobi 25, matakin da masu rajin kare hakkin bil'adama ke fatan zai magance matsalolin shugabannin Afirka da suka yi yaƙin neman ƙarin kujerar.
A rantsar da sabon mataimakin shugaban Kenya Kithure Kindiki yau Juma'a bayan da wata kotu ta ɗage hana rantsar da shi saboda ƙarar da wato magabacin majalisar dokokin ƙasar ta tsige a watan jiya ya shigar. Yayin rantsuwar kama aiki, Mr. Kindiki ya yi alƙawarin taimakawa shugaba Ruto na yin wato na sauke nauyin da aka rataya masa a wuya.
I want to commit to you before this congregation and before
Ina mai maka alkawari a gaban wannan ɗimbin jama'a kuma a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki, zan yi hidima a ƙarƙashinka, zan taimaka maka tare da baka dukkan goyon baya da kake buƙata domin ɗaukaka ƙasar nan zuwa mataki na gaba. Na yi alkawari zan yi iya ƙoƙarina don yin aiki tuƙuru tare da sauran abokan aikina don sauƙaƙe wannan nauyin tafiyar da ƙasa da ke kafaɗarku. Ya mai girma shugaban ƙasa.
That you carry on your shoulders, Your Excellency.
Fassarar kalaman sabon mataimakin shugaban Kenya kenan. Hukumar daƙile yaduwar cutuka ta Afirka CDC ta ce cutar kyandar biri na ci gaba da yaɗuwa a nahiyar, wanda ke nuna karuwar adadin masu kamuwa da cutar da sama da kashi 500 idan aka kwatanta da bara. Ɗan takarar shugabancin Amurka Donald Trump ya zargi abokiyar takararsa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris da shirya wata makarkashiya da kuma almundahana da za ta bata damar yin arin gizon ƙuri'u a jihar Pennsylvania, guda daga cikin jihohi masu muhimmanci ga kowane ɗan takara ke fatan ganin ya samu nasara a yayin zaɓen ƙasar. Kamar yadda za mu ji ƙarin bayani daga Rukayya Abba Kabara.
Duk da cewa babu wata hujja da Trump ya dogara da ita wajen yin wannan zargi, amma ya buƙaci a gudanar da bincike. Baya ga Trump ɗin, wasu daga cikin magoya bayansa sun yi zargin cewa ana musguna musu da gangan ta hanyar barinsu akan dogayen layuka lokacin da suke shirin kaɗa ƙuri'a ta gidan waya. Sai dai kuma mahukunta da jami'an gidan wayar sun musanta wannan zargi, suna masu cewa aikin na tafiya yadda ya dace. Wannan na zuwa ne bayan da wata kotu ta ƙara kwanaki 3 kan ranar da aka tsayar da fara cewa za a kammala kaɗa ƙuri'ar ta gidan waya a jihar North Philadelphia, bayan da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa kan yadda aka riƙa hana wasu mutane kaɗa ƙuri'ar su a jihar. Ƙuri'un ra'ayoyin jama'a da aka kaɗa a jihohi bakwai masu matuƙar mahimmanci ga kowane ɗan takara a zaɓen Amurka ya nuna cewa 'yan takarar biyu suna tafiya ne kusan kan kankan, abin da ke ƙara zafafa yaƙin neman zaɓe.
Adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a gabashin Spain ya haura 158, inda ƙungiyoyin agaji ke ci gaba da neman waɗanda suka ɓata. Wannan dai shine bala'i mafi muni wanda ke da alaƙa da guguwa da aka taɓa gani a nahiyar Turai sama da shekaru 50 da suka gabata. Kuma wannan ne ibtila'i mafi muni da ƙasar Spain ta taɓa fuskanta a tarihi, inda masana suka ce sauyin yanayi shi ya haddasa hakan wanda ayyukan ɗan adam ke haifarwa. A shekarar 2021 akalla mutane 185 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Jamus. Kafin haka ma mutane 209 sun mutu a ƙasar Romania a shekarar 1970. Sannan ambaliyar ruwan a ƙasar Portugal ta kashe mutane da dama a 1967. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu haka sojojin Koriya ta Arewa 8,000 sun isa Rasha domin fara kaddamar da farmaki kan sojojin Ukraine nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Kawo yanzu mahukuntan Moscow ba su ce uffan ba dangane da wannan batu. Robert Wood shine mataimakin wakilin Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, ga kuma fassarar kalamansa.
We heard yesterday the international community's serious concerns Russia may be planning
Jiya mun samu labari kan damuwar da ƙasashen duniya suka shiga game da take-taken Rasha na amfani da sojojin DPRK don fafatawa da dakarun Ukraine. Muna gargaɗin Rasha kar ta kuskura ta ɗauki matakin nan mai cike da hatsari. Gudunmawar sojojin Koriya ta Arewa a yaƙi da Ukraine za ta faɗaɗa tashin hankalin da ake fama da shi ne kawai. Yanzu yanzu muka samu wasu bayanai da ke nuna cewa akwai sojojin Koriya ta Arewa har guda 8,000 da aka girke su a yankin Kursk. Ina da wata tambayar mutuntawa ga abokin aikina na Rasha. Shin har yanzu Rasha za ta tabbatar mana da cewa akwai sojojin DPRK a Rashar? Wannan ita ce kaɗai tambayata a maganata ta ƙarshe.
DPRK troops in Russia? That's my only question and my final point. Thank you.
Fassarar Robert Wood kenan, mataimakin wakilin Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana damuwa kan yadda Isra'ila ke kai hare-hare kan cibiyoyin kiwon lafiya a Lebanon yayin da take ci gaba da musayar wuta tsakaninta da ƙungiyar Hezbollah. Mai magana da yawun WHO Margaret Harris yayin wani taron manema labarai a Geneva ta ce zuwa yanzu mutum 102 ne suka mutu sai 83 da suka jikkata sakamakon munanan har-haren da Isra'ila ke kai wa ƙasar tun daga lokacin da yaƙin ya fara a watan Satumba bayan zaman tankiyar da ake yi, wanda hakan ma ya haifar da nuna goyon bayan Hezbollah ga Hamas.
Rikicin Isra'ila da ƙungiyar ya yi sanadin rayukan mutum 1,829 a Lebanon.